Ministan tsaro, wato Muhammad Bello Matawalle, kowa ya san irin kwarewar shi, particularly tun kamin ya zama gwamna na jihar Zamfara. Lokacin da yake dan majalisa, wato National Assembly, Matawalle ya jagoranci kwamiti na Security and Intelligence Committee na Nigeria, wanda kuma duk wanda ya jagoranci irin wannan kwamiti lalle ya san in and out, waje da cikin insecurity da muke fama da shi a Najeriya. Allah ya kawo Matawalle a matsayin shi na gwamnan Zamfara. Kamin zuwan shi, Zamfara tana fama da challenge na insecurity sosai tun lokacin Abdulaziz Yari. Kowa ya san wannan background na wato issue na insecurity. Allah ya ba Matawalle gwamna. A lokacin da kafin zuwan Matawalle, bisa ga wato alƙalumma da muke da su lokacin, za ka ga bandit ɗin sun je a gari sun kashe mutane fiye da 50, fiye da 30, fiye da 100 a lokaci guda. Lokacin da gwamna Matawalle ya zama gwamna, Allah ya taimaka mashi a cikin iyawar shi da kuma taimakon Ubangiji. Matawalle ya yi ƙoƙari ya kawo wato wasu fasahohi da kuma hanyoyin da aka samu. Ina ganin Zamfara, kamar yadda wani malami ya faɗa shekaran jiya, wani shehin malami daga Zamfara, wanda kuma ko ni na yi wannan interview da kai, idan ka tuna, Malam Ismail, cewa akwai lokacin da Matawalle sai da muka shafe kusan kwana 100 a Zamfara ba akuya da bandit suka kashe, saboda wato wata hikima da ya amfani da ita na kawo sulhu da kuma kawo fahimta tsakanin wato su Fulani da makiyaya da kuma al'umma Hausa da ke zaune a Zamfara. But unfortunately, a duk inda aka samu jiha, particularly irin Zamfara, muna fama da political crisis, muna fama da a lot of issue, akwai mutane da dama da ke da hannu akan insecurity ɗin nan. So aka samu ƙalubale sosai, wanda daga baya waɗanda suka yi sulhu ɗin nan suka koma cikin wato banditry ɗin nan, wato kidnapping din da suke yi. Sannan kuma shi kan shi Matawalle ya fito ya kalubalance su cewa idan ba su aje ba, ba su dawo ga wancan sulhu ba, to ya ba al'umma dama cewa su tashi su kare kansu. Domin a lokacin da ke gwamna, ka sani cewa lokacin yana PDP, ya kalubalanci federal government cewa bai samun taimako da ya kamata ya samu daga fannin tsaro, wanda a lokacin ne ya ce dalili yana ɗaya daga cikin dalilin da ya migrating, wato ya yi decamping daga PDP ya koma APC, saboda ya samu maximum cooperation, wato ya samu wato attention na federal government. Ka san siyasance akwai abubuwa dama da that can go wrong, da ke tafiya ba daidai ba idan ba ka tare da wani party. But however, zuwan Matawalle, lokacin ya koma APC, Allah ya taimaka mashi ya ci gaba da yakar wayannan 'yan ta'adda. Unfortunately, a wannan sabga da ake ciki, da Matawalle Allah ya bashi ikon ɗaurewa a matsayin shi na gwamna, na yi imani da cewa duk wani insecurity da muka yi facing ko kuma duk wani challenging, because lokacin akwai transition, ya yi a lot of, ya kawo hanyoyi da dama. Kasa a lokacin shi ne ya daƙile wato network na Zamfara State gaba ɗaya, inda sauran jihohi irin su Katsina, Kaduna su ma suka yi amfani da irin wa'annan damammaki da irin wannan fasaha ta Matawalle, suka cewa ya za su yi su ma su yi applying irin wa'annan issues din, suka cewa sun batar ko kuma sun taimaka ma sojoji wajen yakar su bandits din shi.
Kana ganin komawar a wannan batu da ya yi yunkuri na shi Bello Matawalle, ƙaramin ministan harkokin tsaro na Najeriya, ya yi na koma jihar Sokoto bisa umarnin shugaban ƙasa, za ta magance wannan matsalolin tsaro kamar yadda ya faɗa?
Muna fata sosai, kuma insha Allah, kamar yadda muka yi ji kuma muka ji bayanin da shi Matawalle ya yi, wannan wani yaƙi ne ya je da waɗannan banditry. Domin a matsayinka na minista, kana, kamar yadda na faɗa, kana wato control ko kuma kana overseeing in duk wani security challenge na architecture na Najeriya gaba ɗaya. So a lokacin da ake da matsala Sokoto, haka zalika akwai matsala a Niger Delta, akwai matsala a Lagos, akwai matsala a Adamawa, akwai matsala a Taraba. So ba wanda za a yi at that time Matawalle da hikan shi kai Sokoto. But among with the wato umarnin shugaban ƙasa ya bayar cewa ya tattara da shi da jami'an shi da su da maye-mayan service chiefs ɗinsu su koma Sokoto don su yaƙi wannan wa'annan 'yan ta'addar. To mun tabbatar da cewa Najeriya na da capacity, Najeriya na da duk wasu makamai da duk wasu personnel, wato ma'aikatan da ya ƙwarewar da ya kamata su yaƙi wa'annan mutane. Abubuwa ne kawai za mu ce a muna musu fata, kuma insha Allah wa'annan banditry ɗin, wato ɓata garin, ko kuma in ce 'yan ta'addar, wallahi ƙarshen su ya zo ƙarshe, ƙarshen su ya zo bi iznillahi ta'ala. Ko ba daɗe ko ba jima sai an kai lokacin da ɗan Zamfara, ɗan Sokoto, Kebbi za su iya zuwa gona idon su buɗe da hankalin su zaune ba tare da matsala ba. Fatar mu Allah ya ba su sa'a. Duk wani ɗan Zamfara, ɗan Sokoto, ɗan Kebbi State, Umarnin da muka yi masu ko kuma roƙonsu da muke yi halin yanzu shine su taimaka ma jami'an tsaro da addu'a, su bi su da addu'a, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, Allah ya ba su nasara akan waɗannan ɓata gari da muke da su a cikin wannan yanki na.
Kwanaki shi a gwamnan Zamfara, a Dauda Lawal, ya ce ba a taimaka mishi wajen magance matsalolin tsaro da ya hira da BBC. Ya za ka ce wannan, a ka kalli wannan abu?
Eh to, kasan kamin Allah ya ba Dauda wato mulki na jihar Zamfara, ko tun na yi magana akan wannan matsalolin cewa idan dai Dauda bai kawar da siyasa a cikin tafiyar shi ba, to insecurity ba zai taɓa samun, wato ba za a kai ƙarshen insecurity ba. Domin duk yadda federal government ke ƙoƙarin ta taimaka ma jiha, idan jiha ba ta supporting ko kuma ba ta ba da goyon bayan da ake nema, to ba wanda za a yi insecurity a kan kai ƙarshen shi. Maganganu ne kawai na siyasa idan ka lura. Domin Matawalle, tun da Matawalle ya hau gwamna, lokacin da Matawalle ke gwamna, ya yi korafin cewa bai samun ma time din ministan tsaro ko kuma wasu jigajigan jami'an tsaro na su taimaka mashi wurin yakar 'yan ta'addan nan. To lokacin da ya zama minista, meaning da kai gwamna a matsayin ka na gwamnan Zamfara, wanda ya zama ministan nan already yana da insight, wato ya san ciki da waje na insecurity din jihar Zamfara. Duk abin da yake nema gare ka kawai shine goyon baya da kuma ƙoƙarin ka zo ku haɗu ku yi mulki tare na tafiyar da ciyar da Zamfara gaba, particularly a fannin insecurity. But amma har bisa yau da muke magana, babu hoto, babu bidiyo guda da za ka iya gani inda Dauda ya tashi ya ɗauki kafar shi takanas ta Kano ya je ga ministan tsaro ko ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ga cewa shin ya zamu ciyar da jihar Zamfara gaba. Yes, akwai wani lokaci da suka haɗu aka yi wani bidiyo suka yi magana abin nan, wannan conference ne, peace conference ne aka haɗu, wanda aka haɗa, wanda wasu masu kishin arewa suka haɗa. A wannan wani ne Matawalle ya zo, shi gwamna ya zo, gwamnonin arewa sun zo da dama, aka haɗa su wuri guda suka yi magana. Fine, sun yi wannan magana, but amma why can't you go and meet your minister? Minister ne wanda ke overseeing insecurity challenge na Najeriya gaba ɗaya. Wato yana overseeing din Niger Delta insecurity, ga 'yan kudu, ga 'yan arewa, ga sauran jihohi, ba Zamfara kaɗai bace abin nan shi. So therefore, a wannan karni abin da muka yi tunani, shi Dauda ya ba Matawalle duk wani goyon baya da yake nema, ba bita da kullun siyasa ba. Domin tun da Dauda Allah ya bashi mulkin jihar Zamfara, babu minti ɗaya da zaka zauna da gwamna Dauda Lawal Dare bai yi ƙoƙarin bita da kulli ko kuma ƙoƙarin nuna kasawar Matawalle a fanni daban-daban. So wa'annan suna ɗaya daga cikin issues da muka yi facing ko kuma mu 'yan Zamfara ko kuma.